Idan ka zauna da Zakzaky, Allah in ba Allah ne ya taimake ka ba, har abada ko ka tuba ba za ka ƙaunaci Ahlus Sunna ba. Dukkan waɗanda suka ce sun tuba sun bar Zakzaky, har yau za ka gansu suna gefe-gefe, ba su yadda su saje da Ahlus Sunna. Ka cire Aminu Daurawa, shi kaɗai ne ya bar tafiyar Zakzaky ya dawo cikin Ahlus Sunna. Shi ma ina faɗi, daga cikin contributing factor, na farko ya yi karatu, na biyu yana da tsarkin zuciya, dan Allah yake yin abin, sannan na uku a lokacin yana da ƙaramar ƙuruciya, don bai wuce shekara 23 zuwa 25 ba sanda aka bar tafiyar. A lokacin Zaria suka zo 1995 ko 1996, suka yi wani wa'azi da suka sanya mashi Jana'izar Shi'a. Suka muƙabalanci Zakzaky cewa in ya fito cikin uwar shi dan halal ya zo, yau suna da magana da shi, su ne jama'ar shi. Yau ba su Albani ba ne balle a ce dama makiyan shi ne. A'a, yau ɗaliban shi ne suka ce ya zo a ƙofar Doka, tsakiyar cikin birnin Zaria, 'yar taƙa ce kaɗan da gidan Zakzaky. Suka ba shi wannan challenge ɗin har ƙarfe 1 na dare bai fito an amsa wannan jawabin ba. Maganar da nake ita ce, duk lokacin da ya zama ka bi tafiyar Zakzaky, yana da wahala ka dawo ka saje da ahalus sunna, saboda daga cikin makircin da yake yi, zai kyamatar da kai ahalus sunna, zai kyamatar da kai kasantuwarka tare da ahalus sunna, zai wargaza maka dukkan wani malami da ke zuciyar shi. Ko ma ka karanta da'awar Muhammad Yusuf, sai da ya zama babu waɗanda yake kyama, ba waɗanda yake ƙi sai ahalus sunna. Me ya faɗi a cikin wasiƙar shi da ya aika, buɗaɗɗiyar wasiƙa, cewa in ya ce 'yan al'ada, suwa yake nufi? Ya ce 'yan Izala.